So what can I get you?
Can I have some more Golden Penny pasta?
Tell me why you want more.
Because I enjoy slopping.
This is why I love my Golden Penny pasta. It's my family's favorite. What's your reason?
It's great for a romantic dinner.
Reminds me of home every time.
The truly satisfying me.
It's my ultimate comfort food.
Creativity mode activated. And make delicious combos with it. Mwah.
Ah, come on.
I just want more.
Oh, Grandpa.
Because I love you all.
There are more reasons to love Golden Penny pasta. What's your reason? Great taste, good nutrition.
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeer Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeer Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application, ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com, ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Allah hikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Allah hikima.
Yanzu ka sako ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambarin ta dutse kori zago. Alhikima kadda rashin samuwar kuzari ya ci rago. Karɓi magani in ka ji ɗauko waya ka doka za ta shigo. Alhikima za a yi ma gwargwadon bayani kan mafita ɗan uwa shigo. Alhikima don ka samu canji har a gida kan zamo gwani. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur. Mashahuri, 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 mashahur.
Mashahuri, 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 mashahur.
Kai!
Ya haka?
A'a, da kinga za su janyo abin kunya.
Kai, ke, ne ne, ya haka ne? Zuzu, me haka?
Me faru?
Me haka?
Me faru?
Menene?
Goge, ranar biki faɗa? Da Allah ka tsinka mu.
Mene haka za ku dinga faɗa ranar biki? Dan Allah yaran nan, ku goge abin da kuka
Zuzu, menene haka? Surayya, menene?
Yaran nan goge da Allah.
Da kuka ɗauka.
Kun ci gaba.
Menene?
Da ba da kan mata ba. Da kanni, ni da kanni.
Zuzu? Ke ko menene haka?
To duk wanda ya ɗauka ya goge, akwai da ta ɗauka a cikin ku? Naga kuna ɗauka, da Allah ku goge ka a tsinka mu.
Kar ku sa wallahi duniya ta zage mu.
Sai fitina.
Ya Turai?
Muna da aiki a gidan nan dan Allah.
Zo, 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 zo. Zo, menene ne ke? Muje, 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 zo, muje.
Ya Turai? Ah, fara gani. Lallai kuwa. Ake, wajen
Max. Bacci kake, na sleep dey sleep.
I don't sleep. Ina yi mafarki fa. Hey, this world, the Lord is good. Ina yi mafarki wai mun aure kawaye na Shamsuna. Me and you dey do marriage now, now, now. Wannan mata biyu kawaye Shamsuna. Ka aure ɗaya, na aure ɗaya. They even dey fight.
My wife is around, kana maganan wai zan mun ƙara yin aure? Ni wani aure zan yi bayan ga matata? Da Allah kai shiru. Ka san a gidana muke. Bari in je in shirya sai mu fita. Da Allah ka daina zancen wani maganan wani mun ƙara aure. Auren me?
This world is very hard. See these girls just dey fight like tiger.
Su wannan ai haɗuwar ta Allah ne dai ita kuma sai abu ya zo mana a kan gaba. Allah dai wanzar mana da alkhairi.
Dama akan wannan tsohon kike wani ɗaɗɗaga min hanci? Kai! Ajin mata ya faɗi.
Tsoho ne na yarda, amma duk abin da mace za ta yi takama da shi yana da shi. Ya fi ka natsuwa, ya fi ka hankali, kuma ya fi ka sanin darajar mace. Kuma ya san ya kamata, shi ba ɗan roƙo ba ne. Kalle ka ɗan maula. Idan ka sake zuwa inda nake sai na sa an kama ka.
Ba sai kin yi haka ba. Aisham suna ban taɓa gaya miki ba. Akwai lokacin da kika kira shi yana tare da abokanansa. Kina so ku sasanta. Sai kawai i buɗe sifika. Duk wannan maganganu da kuka dinga yi da ke da shi, abokanansa suna jin ku. Ai da ya kashe wayar, duk abokansa sai suka bushe da dariya. Abun ba daɗin ji. Mahmud ɗana shi izo yake gaya mu. Wannan dalilin yasa na tausaya na ce in Allah da sai na share miki hawayenki.
Yanzu ni za ka wulakanta?
Ki damu, kar ki damu, kar ki damu Lolo, ƙyale kukan nan. Ba gashi Allah ya miki canjin alheri ba? Duk wanda ya wulaƙanta wani ai kansa ya wulaƙanta. Ba ga ƙarshen sa da ya kasance ba? Ki daina kukan. Ai za ki tayi min da na hankalin kuma in kina wannan kukan. Ki daina wannan kukan da Allah. Ba gashi borin kunya ya kore shi ba?
A gaskiya Sadiku, na yi ladama abin da ka sa na aikata a rayuwata. Tarayya ta da kai bata tsina namun komai ba sai nuna min hanyar halaka da ta yi. Saboda haka yanzu ina sanan maka na sake ta. Zan je na ci gaba da istighfari saboda wannan zunubi, mummunan zunubi da na aikata.
Haba Dini, ya za a yi yanzu don Allah ka zo ka yanke wannan ɗanyen hukunci haka? Jiya jiyan nan fa ka aure yarinyar nan fa. Eh, sannan kuma yau ka zo ka ce ka sake ta? Eh, kuma fa ni da kai fa ba fa haka muka alƙawari ba fa.
To kai har ka san wani abu da ake kira ɗanyen hukunci? Maganar iyayenta, ai ka fi ni kusa da su. In sun yi tambaya sai ka gaya musu abin da ya faru.
Kin gane? Gobe ki shirya. Zan zo in ɗauke ki za mu tafi studio. Ina son za mu je mu pre-wedding pictures ɗinmu. Kin gane ai?
Eh. To me yasa ba za mu iya yin hoto a nan cikin gida ba?
Haba, wa ke maganar gida? Ke kin san irin hoton da nake son mi? Hoto nake so mu yi na musamman wadda za mu tashi hankalin ko ina. Kin gane me nake nufi ai? Saboda haka ki shirya, zan zo in ɗauke ki mu tafi, hoto nake son mu yi na musamman.
Na gane. To bari in tambayi Umma, an ta bar ni sai mu tafi tare.
Umma, ni ɗin? Ni ne fa. Asharaf fa. Haba, amma bacci kawai ke? Haba. Kai, na san ba za ta hana ki ba. Haba, ni kuma yanzu yaushe zan zo in faɗi magana a canza?
To bari dai in tashi in kawo maka ruwa.
Yawwa, shi ne magana.
You look so cute today. Ka yi kyau fa.
Balbina kenan. Ana ta maguzawan kirki, wa yake ta su ciwa ki?
Don't flatter me. Ka daina flattering ɗina.
Balbina, ina fatan za ki aminta da ni. Kallon da nake miki daga nesa, da na matso kusa sai na ga ba haka kike ba. Zaman da muka yi da ke, na ƙara fahimtar ki. Ina so ki zama matata idan har kin amince. Wallahi, I love you with all my heart. I love you. I really mean it. I love you so much. Please.
And I love you too.
Hakin sa da jiki na wani sanyi.
I love you too.
Thank you very much. Na gode sosai. Haba, kin kashe bincike da ai. Da cikin juya baya.
I was just teasing you.
Sai dai Hajiya ban gane ki ba.
Zauna, ba za ki gane ni ba ai, da sannu za ki gane ni, zauna. Suna na Hajiya Maimuna. Ni matar Dr. Aliyu ce. Na ji labarin kina son ki aure shi. To ina so in sanar da ke tun da wuri. Ki fita hanyar mijina domin ya ɗauki alkawarin ba zai ƙara aure ba, ba zai min kishiya ba. Kin gane? Idan ko ba haka ba, to wallahi tallahi za ki ji ba daɗi.
Seriously? Ni ban san ki ba. Kuma Dr. Aliyu bai gaya min yana da wata matar ba. In short, baki isa ki hana auren nan ba. In kina ji kina da hauka, to wallahi nawa ya fi ki.
Haka kika ce?
Kwarai kuwa.
Biki san ni ba. Da kuma ni kike magana.
Ko?
Kwarai.
To ba zuba magani.
San nuna miki na fi ki hauka, ki saurare ni.
To kuma Hajiya, inda naki ya tsaya a nan nawa ya fara.
Ciwon kan nan ya masifar matsa mu. Wallahi wani lokacin zan ji shi har ƙwaƙwalwata. Har yanzu? Har yanzu.
Kana ji ko? Zan baka shawara, duk gurin da suke da haɗari ka daina zuwa gurin. Irin bakin ruwa, bakin rijiya, kusa da wuta.
Duk ka daina zuwa irin wannan guraren, in Allah da za ka samu lafiya.
Shikenan dakta, na gode. Sai kuma magungunan da kace za ka sake rubuta mun ƙara jarraba.
Eh, zan rubuta masu yanzu insha Allah. Ok, sorry da Allah, an man text, bara in duba in gani. Alhamdulillah. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ha! Na ji daɗi wallahi, alhamdulillah.
Dakta, me yake faruwa?
Wallahi ina gaya maka, kai. Ni jin daɗin ma da nake na kasa misalta shi. Wallahi gwamnati muka yi wa aiki. Muka yi masu wani supply na drugs. Shekara 2 kenan muna ta bibiya, muna ta bibiya. Wallahi kuɗin nan bai zo ba sai yanzu. Kuma daman kuɗin naira miliyan 38 ne. Kuma daman na yau Allah alƙawari in je wannan kuɗin na same su miliyan 38, 'yan kan kowane ne muke tare da shi, 'yan kan shi zan bawa.
Dakta, dan Allah inda wasa kake ka bani magani na in tashi tafi.
Ai da gaske nake, na riga na Allah alƙawari zan ba da wannan kuɗin. Ai ka san da ina addu'a ne na yau Allah alƙawari duk wanda yake gurin a lokacin shi zan ba na 'yan kan.
Miliyan 8. Dakta, miliyan 8 ba. Na gode dakta.
Ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, ba komai.
Dr. Aliyu, ina wuni?
Ya yanayin naki ba yanda na saba ganin ki yau da kullum ba?
Wace ce wanda ta zo tana min barazana da rayuwana, tana threatening ɗina? Ta ce sunanta Mrs. Maimuna, kuma matarka ce.
Ƙwarai matata ce, amma yanzu mun rabu ba ma tare.
Amma baka taɓa bani labarin ta ba. Wannan fa ce mun ta yi ita har yanzu matarka ce.
Ke da Allah ki rabu da ita, ba ta da cikakken hankali. Wannan dalilin ya sa muka rabu da ita tun Muhammadu yana yaro, saboda tana mu'amala da miyagun ƙwayoyi a wancan lokacin tana shaye-shaye. Saboda haka in dai dan wannan ne, kar ma hankalinki ya tashi. Zan ɗau matakin haka ba zai sake faruwa ba.
Dole hankali na ya tashi. Ka san I'm a very responsible woman. An san ni a ko'ina ga harkar business da nake and other things I do. To me ina ga kamar wannan wulakancin ya kai bango. Har gidanmu fa ta zo ta ci min mutunci. Dr. Aliyu, I'm well respected. Ba na son wani abin da zai tarnish image ɗina.
Kar ki damu. Hakan ba zai sake faruwa ba. Zan ɗau mataki a kai.
To Allah ya sa haka ɗin ne.
Su Hajiya. Ai sai ki saki fuskar kuma tunda abin da kika zo da shi kin ji ba haka yake ba. Ni yanzu single ne, naki ne kawai.
Jarma, dama ina so in gaya maka za a fara bikin sista ta Babina, ya kamata kai ma ka turo magana auren mu.
Ok, Allah sarki. Ni ma abin da ya kawo ni? A gida an bani wata cousin ɗina zan aura. Na yi na yi, babu abin da ban yi ba. Akan kada a yi haka, amma sun ƙi yadda. Kin ga dole bayan da zan yi sai na bi umarnin iyayena.
Namiji kenan. Ka cika maci amana, azzalimi. Dama ta ina cousin ɗin taka take da ake wannan faɗi tashin? Ko yanzu ka bani kuɗi na, kuma yau nake so ba gobe ba.
Wane kuɗi kika bani? Ina wata shaida da kin bani kuɗi? Don haka baki da shi bayan da zaki, a ci banza. Ai ke ƙaramin mara kunya ce. Dan kin rasa miji zaki zo ki liƙe mu? An gaya miki bani da bayo? Allah wadaran matan da ake tallata su sun rasa miji.
Na yadda bani da shaida, amma zan maka shaida.
Ni zaki mayar ƙaramin ɗan iska? Ƙaryar banza.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu. Menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Masha Allah. Gaskiya an gwada ba zai gane ta ba. Wallahi zai gane ta.
Ga kina ƴar ɗalɗal.
Kyau, masha Allah.
It's like you're so eager to leave us.
Oh yeah.
Ka gani? Okay. Ke, shi angonki, angonki. Wai an ɗaura, wai gashi nan.
Alhamdulillah, Allah ya sanya alkhairi. Allah ya ba 'yan baya. Biki kenan lokaci. Da ɗaya da biyu da ɗaya da biyu haka za a yi.
A'a, kana ta baya baya kamar wani masandi, ƙara wajen amaryar ka mana.
Ya yi kyau.
Je mana, je wajen mijinki ke ma.
Congratulations to us. Na yi murna da na zama matanka. Ina taya ka murna domin ka auri karuwa. Mara kamun kai. 'Yar iskan social media.
Balbina, ya kike aibata kanki da kanki haka? Kin san me kike faɗa kuwa? Ba ki da hankali ne?
Da hankali na. Gwadabe, I love you so much. But I cannot forget the insults you rained on me on social media the day I launched my fashion store. Publicly a comment section, ka ce mun karuwa, tsinanniya, mara kamun kai mai tallan kanta a social media. Bayan baka san ni ba, baka san niyyata ba, amma yet ka dinga zagi na. Sannan, to my utter surprise, you went straight to my DM, ka ce min kuma kin yi kyau after insulting me on the comment section. Raniya, ban waya na. Ka gani? Na yi mounting ne na ajiye domin rana kamata yau. So this is a lesson to cyber bullies. Wa'inda suke zagin mutane da ba su sani ba a social media. Daga ƙarshe kuma, Allah ya sa musu soyayyen wanda suka zaga a social media. To, ka zage ni, amma gashi yanzu Allah ya ɗaura maka sona, kuma ka aure ni.
Na yi matuƙar kuskure sosai, amma don Allah ki haƙuri, ki yafe mu.
Na yafe maka mijina. Idan da ban yafe maka ba, da ban aure ka ba.
Ma barka fa.
Barka, barka, barka. Allah na gode, na gode.
Allah shine abu.
Mi máa ṣe mo dúpẹ́ o. Ah, àyà mi ti já.
Kò ṣe ní já, ẹ máa já náà ni.
Ìwọ Ọlọ́run kí tún lélẹ́yìí lọ́jọ́ ìgbéyàwó ọmọ mi.
Kírú eléyìí tún wá Àrírú ẹ̀ lẹ́yìn.
Kírú eléyìí tún wá dé. Àmín, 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 Olúwa ṣe.
Miyetti Allah kam. Miyetti Allah. Miyetti Allah.
Godiya nake ma Allah. A ce ranar auren ya irin haka ya zo ya faru.
Ai jinin ta ma sai
Hajjagana. Lafiya?
Binazir. Binazir.
Na'am. Assalamu alaikum. A'a. Sannu. Na ga sai murna kake yi kana farin ciki. Me ke faruwa?
Albishirin.
Goro.
To gaskiya an bani naira miliyan 30 kwamishin wanda ba ban ma san da su ba kwata-kwata. Dama gaskiya na ƙin faɗa miki ne sai na tabbatar da kuɗin a account ɗina. Saboda haka na yarje a zuciyata cewar zan ba ki kyautar naira miliyan 10 ke ma ki riƙe. Ba don komai ba, saboda yadda kika nuna min halacci da kuma addu'a da kika rinƙa min har na samu wannan kuɗi. Saboda wannan kuɗin da na samu yana ɗaya daga cikin silar aure na da kika yi. Kin ga nasara ke mata ki ci.
Na gode, na gode, na gode. Ni ba kuɗi nake so ba. Amma abu guda ɗaya kawai nake so shine a cikin kuɗin da ka ware zaka bani. Ina roƙonka don Allah da a sake wannan bikin namu. Ko da dina ne na cin abinci, ko dan dariyar da aka wa mahaifiyata lokacin bikinmu. Kaga tun da yanzu Allah ya dube mu.
Mata kenan. Wannan kawai ke so?
Ƙwarai kuwa.
To ni kuma na yi miki alƙawarin yau za ki sanya ranar ai wannan. Ya yi miki?
Yayi, na gode sosai.
Ina zuwa. Jirani.
A ni wallahi. Eh, mun zo asibiti ne da madan ɗina Hajiya Kura. Eh mana, kuma abin mamakin ma shine an gwada ta an sanar da mu cewa tana ɗauke da juna biyu. Kaga yanzu sai ku fara lallaɓa ni kenan na kusa zama angon ka. Kunya me? To ai addini ma ba haramun ba ne. Kaga, ina so gane wani abu. Mu fa abin kunya gaba muka bashi ba baya ba. Ko malam ku ci gaba da mana addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Eh mana. Allah baka da dama.
Masha Allah Benazir, dinner dai yayi kyau. Amma ni dai a history ban taɓa jin bikin da aka yi ba. After an dare a zuwa ƙara yin dinner? A gaskiya kuɗi ya ishe ku.
Da kyau uwar iya yi fi'ilalliya. Duniyar wadina nake nan kare da ciwon ido. Ai ke idan baki taba gani ba iyayenki sun gani. Ke baki taba ganin ayi gaba ayi baya ba? Muka yi rawar banza ma bare ta Rasulu.
Ai biki dama ba za a gaya miki ba. Amara ƙirjin biki. Ba a gayyace ki ba ma ke ce a gaban goshi.
Gaskiya ina cikin farin ciki. Ba abin da zan ce sai in godiya, Allah ya saka da alkhairi. Tabbas ina cikin farin ciki da ku bani gudunmawa kuna mun ƙauna da soyayya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Amin. Ai kai Sani tafi da mutum ne mutumin kirki. Mutane kowa na faɗan halayyarka. Kai dai babu abin da za mu ce da kai sai dai mu ce Allah ya sa muku albarka kaji.
Ga karatun Qur'ani, ga na boko, ga tarbiyya ka samu, ai kai ba abin da za a ce sai godiya.
Masha Allah.
Ai Sani ba daga nan ba, duk inda ka je maganar sa aiki.
Zaina, you know you are my favorite sister. Kuma I trust you, you are very humble, ga hankali ga biyayya da ladabi.
Gaskiya.
Please ki bi mai gidanki sau da kafa. Kin ji ko?
Haka ne.
I know you are not going to fail my family.
Wallahi ni ma fata nake ya haifa ya mai irin halinta.
To, uwar manyanci.
You want to start your problem, Abi?
Kar ki damu da ni take saboda ta ga ina da ciki.
To, za mu tafi.
A to Allah ya tsare.
Allah ya saka alheri. Allah ya saka alheri.
Ku gaida gida ko? Gaida gida. Ku gaida gida. Tashi ku tafi.
Farfadiya ne, farfadiya ne, ya Bello, riƙe ta, riƙe ta, riƙe ta, ta ɗauka, tana taɓa shi za ta ɗauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya nemi
Allah
Idan na yadda Allah Ubangiji ya ɗaura ina, wallahi sai da ya zo nan gidan aka ɗauki asiri aka bashi ya ci, wato dan an ga ina son siriki na aka ƙwace na ku da kuɗi da ina daidai da ku a nan gidan saboda an ga mijin yan nawa yayi kuɗi ina za ku zo ku bashi. Wallahi kotu ce za ki na ga ya wallahi dole mu yi shari'a da ku.
Yawwa, to tsaya. Kina ji? Akwai.
Wani hoto da na gani a fim ɗin Turawa, su ma couples ne wanda za su yi aure suka yi irin shi. To yanzu irin shi nake son me, dan ina son me breaking internet, Instagram, Facebook, Twitter, ko ina ya zama na cewa mu ake zance. Kin gane me nake nufi ai? Irin shi nake so me. To yanzu abin da zai faru shine zaki dan zaro harshen ki ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Gaskiya Ashraf ba zan iya ba.
Ni ne shedanin?
Zan iya ba.
Yau saura sati ɗaya a ɗaura mana aure muna pre-wedding pics na gaya miki ga abin da za miki ce ba kya so. Wannan ya tabbatar min da cewa kenan ko auren ki na yi ba za ki min biyayya ba. Yadda kike so haka zaki. Da Allah malam ka gane? Da Allah goge hoton na fasa. Ka goge na ce ba na so. Zancen banza kawai.
Amma me yasa kika ce min in zo gida kina son gani na? Me ya faru?
Tuha ba za ki gane ba ne ba. Abin da yake damuna duk duniya ban san wanda zan iya gaya ba kamar ki. Kuma mi ba zan iya gaya mata abin da yake damuna ba. Wannan rashin lafiyar da yake damuna na je asibiti kuma sun min confirming cewa ina da ciki.
Oh wow, congratulations. Amma kuma matsalar shine kawai har yanzu mijinki bai dawo ba. Amma me yasa ba za ki iya faɗa min mommy cewa kina da juna biyu ba?
Tufa ba za ki gane ba ne ba, bana son kowa ya sani.
Amma na ga ai ke mata aure ce, abun farin ciki ne dan kina da ciki ai.
Har yanzu baki fahimce ni ba, kuma ba za ki taɓa fahimta abin da nake nufi ba. Kin kasa fahimta ta.
Sa'u, me ya faru? Ke da kika je ɗaukan hoto, kuma me ya dawo da ke? Ke kaɗai kin fita kuje ku ɗau hoto da mijinki kuma wai kin dawo kina kuka. Me aka miki? Kuma ba za ki min bayani ba?
Ashraf ne wai sai mun yi hoton da bai kamata ba da shi, ne kuma da na kiya sai ya tafiya shi ya ce ya fasa hoton.
Ya bar ki a gurin hoton? Wannan ai wulaƙanci ne. Shi ɗan ma waye tukunna? Ɗan waye shi da zai wulaƙanta ki? Ya haƙuri, ya haƙuri, ishiru. Tsaya ki ci. Ki yi haƙuri na ce. Yi haƙuri. Ishiru, ishiru. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Umma, wai ya fasa auren.
Ya fasa auren ki? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji ne, Alhaji ne, Alhaji ne. Alhaji ne, Alhaji ne, Alhaji ne. Nima ta sanya zinare, ta sanya zinare. Tana musu bobo, tana musu bobo. Ta fi su.
Duba da yanayi na karatowar bikin nan, to sai nake so in ji daga ɓangaren ki walima kike so ki ko dina. A dai ɓangaren abokaina mun shirya cewa za mu yi reception bayan ɗaurin aure.
Gaskiya Dr. Aliyu, ni gani nake maganan auren nan. Why not a manta da maganar? Kana ganin zai yi kuwa?
Me yake samun ki? Ya kike?
Wayo! Dr. Aliyu! Mama! An harbe doctor! Wayo! Wayo! Mama! Aliyu! Aliyu! Wayo! Mama!
Ya Allah, na yi iyayi na Allah, na yi iya binciken da zan yi Allah, na kasa gano wanda ya min wannan aika-aika. Ya Ubangiji Allah, duk inda yake, in dai yana raye, Ubangiji Allah ka matsi bakinsa, ka sa ya furta da bakinsa. Allah ka tona asirinsa ya Allah.
Ya, Tike. Tike.
Bali ya kai.
Ka yi nisan kiwo wallahi ina ta magana ba ka ji. Tike, me ke damunka? Tike, It's like akwai abun da yake damun ka a rai na wanda ka ƙi faɗa ma kowa. So tari zan riƙa ganin ka a takure. Kana tafiya tunani mai zurfi, TK. Kuma abin nan ya fara nunawa sosai a attitude ɗinka da ke damun ka, TK. Kullum kamar in yi maka magana sai in ga what's there, baka faɗi ba. What's there. To yau dai gaskiya na kasa juriya, na ce bari in tambaye ka. TK, what's your problem?
Wato Bali, wani abu ne wanda na aikata wanda duk duniya babu wanda ya san shi da gani sai mahalicci na. Wanda har in koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala, abin nan yana min nauyi a zuciya. Wannan shi ke hana ni duka walwalan nan da kake ji da gani.
TK my friend. Yanzu kai har akwai wani abu a cikin tunaninka da zai dame ka, TK, mu kasa sharing? Yau ne? Ka tuna tsawon shekarun da muka yi. We share things in common. Me yasa wannan zai gagare ka? Wallahi TK, kila akwai shawarwarin da nake ga in na baka za ka iya samun sassauci. In ka bar shi fa, kai kaɗai abin zai dama.
Bali, forget it.
Anya, I don't think.
Wallahi manta, manta kawai. Ba shi kawai, manta, manta, manta.
Mun yi abubuwa daban, daban, daban. Na sani, ka sani. Kai ma ka yi abubuwa daban, daban. Ka sani, na sani. Mun rufa ma junanmu asiri. Mun yi abubuwa, mu muke shawartar junanmu. TK, me yasa wannan kake son ka ce ya fi ƙarfin kai sharing ɗinsa da ni? Ai a duniyanka in za ka rufe ma kowa wani sirrinka, to ban da ni. Kar ka mance fa mun je Ghana mun yi smash. Nobody knows and nobody here. Mun je Cotonou mun yi smash. Mun je Kamaru mun yi smash. Mun je Cote d'Ivoire mun yi smash. Ba wanda yake da labarin smash ɗin nan sai ni sai kai. Me yasa in akwai wani smash da aka yi wanda bana nan kuma za ka ɓoye mu?
Bali.
Yes, TK.
Ka tuna wani lokaci da Ibrahim Antonio ya mun wani akuyanci dangane da Ebele, wanda har muka taho Kano da niyyar ɗaukar fansa?
Ya, ƙwarai na tuna. Ba lokacin da muka zo Kano har ka ɗauki fansa akan matar shi ba?
Mhm.
Ya, na tuna. Shi ma yanzu ya maka wani abu ne? Kada in ce maka wannan matan ne ya zo maka.
Khadija, matarsa, ƙanwata ce.
What are you telling me?
Ita ce wannan dai matar, ita wannan mata Antonio.
Khadija wannan sistan ka da nake gani yanzu?
Ita ce wannan Khadija da ka sani.
So, kana nufin ka ce min kai ne baban Adamu?
There you are. Wannan shine abin da yake ta damuna tsawon shekaru 35. In fact, shine ma abin da ya hana ni aure wanda sai yanzu ɗin nan da ka gani. So I am telling you that surutun da aka dinga yi, a'a, Adamu ba a san ubansa ba, wane ne, wane ne, ni ne nan ubansa.
Kai! Dole ka shiga takura. Burau ba, an kwafsa wallahi. An kwafsa. Amma shi Adamu yana Lagos ɗin ne har yanzu?
No, yana nan ya dawo. Yana nan. And you know one thing? Shi Ibrahim Antonio, do you know that dukkanin mai gidanka dai Ibrahim Antonio?
Na sani.
Ko ka san cewa dukkanin dukiyarsa ya bar will cewa a bar ma shi Adamu?
Wasiyan da ya bari ke.
Wani serious note, yes. Well, ba shi ne ma ni abin da fi damuna ba. Tashin hankali na, kana ji a Bali, don Allah shi ciki ba a yi shi don abinci kawai ba. Don Allah, keep this to your chest.
Dan Allah, bakin ka kanan gabanka.
Karka damu, kar ka damu. Eh?
Ni ban ma san ma ban san dalilin da ya sa ma na gaya maka wannan ba wallahi. Amma tun da har na riga na yi siɓil da baka na faɗa, dan Allah kai ma ka bar shi a cikinka. Ka tafi da abin nan ka bari, kar ka tona abin nan.
Ka tike ya riga ya faru. Kai ma ka saki ranka, kuma na yi maka alkawarin babu wanda zai ji wannan maganar. Kuma kai ma ina son ka saki ranka, saboda wannan takwar shine har za a yi ta suspecting, a riƙa tambayan ka yau, gobe, jibi, kullum abin yi ta damunka. Feel free. Mun yi abin da ya fi wannan tike. Wani bai ji ba. Me yasa zan je in faɗi wannan? But it's something very serious. Kai, an kwafsa.
Wai wannan damuwan nan ne yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Ah, baƙuwa muka yi?
Wow. Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban, duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Allah ya sa baki mamakin ganina ba. To, abin da ke tafe da ni shine zai baki mamaki. To amma kuma idan Allah ya sa kin fahimce ni, sai ki ga kuma ba abin mamaki ba ne tunda addini ya halasta. A baya, Khadija, na cire rai da cewar zan ƙara aure har abada. To amma da na dubi kusanci na da ke da kuma alaƙar da ke tsakanina da yayanki, na san zan mutunta ki, zan kyautata maki, shi yasa na ce to ke ma ba zan baki ki zauna haka babu aure ba. Tunda dai baki wuce ki auren ba. Shi yasa na ce to bari in zo miki da tayi. Ina da yaƙini ba za ki tankaɗar da tayin da na yi maki ba.
To a gaskiya dai da kwata-kwata na fitar da aure daga rayuwata. Amma tun da dai ka ce haka kuma kai aminin ɗan uwana ne, to zan faɗa masa kuma duk yanda muka yi da shi zan gaya maka.
Masha Allah. Amma ba na son in maki dole. A cikin ranki kina jin kina so na mai zaman aure?
To, ina son ka, amma dai kamar yadda na gaya maka sai na gaya ma yayana tunda shi ne maɗaurin aure na.
To babu laifi. In shi ne ai bana jin akwai matsala saboda ya san ni, ya san halina, ya san kuma zan iya riƙe ki da amana.
Shi kenan.
Khadija, I love you.
Khadija ta kira ni. Ta ce mun wai ka approaching ta da maganar aure ko? Is that true?
Gaskiya ne. Na samu sister ka, na ce mata ina son ta. Saboda ina ga lokaci yayi da ni ma ya kamata a ce in settling. Kamar yadda kowa yake da iyali, ni ma a ce ina da iyali. Sannan kuma abokina shekara da shekaru ba ni da mata. Haka ita ma ba ta da aure. Sai nake ga alaƙar da ke tsakanina da kai kamar na zo gida ne. Na yi mata magana, ta karɓe ni 100%, 100%. Ta ce min ma ai za ta kira ka, na ce a to ta kira ka mana, in dai kai ne ai abokina ne, ai ba matsala.
That's a joke. That's a capital joke. Ba zai yiwu ba.
I don't understand.
Yes. Ba zai yiwu ba. Ba za ka aure ta ba domin ba zan baka ba.
Why? Me na yi?
Saboda kai ba mutumin kirki ba ne. Me ban sani ba dangane da kai? Bali, what are you trying to say? Bali, a gabana ba. A gabana ka ɗauki bindiga ka harbi mutum. Eh, a Seme boda da ka je kai fashi da makami.
Point of correction. Ba na kashe ba, mun kashe dai.
A ka kashe.
Mun kashe dai.
Ka kashe, Bali.
Kati, mun kashe ne.
Ka kashe. Look, what are you saying? A gabana ka ɗauki bindiga ka kashe mutum. You know it. Ka san ni ban taɓa kisa ba. Agreed, na san cewar na yi ɗan tasha, na san cewar na yi area boy, babu iskancin da ban yi ba a Lagos. Amma kai ka sani ban taɓa kashe daidai da ɗaya, ban kashe ba. You know it, ban taɓa yin fashi ba, amma kai ka yi fashi, kai ka san na sani. Saboda haka ba zan taɓa haɗa zuri'ata da ɗan fashi ba, wallahi ba zai yiwu ba.
Su duk laifin da muka yi, ka tura naka, nawa kake kallo?
Ƙarya nake yi?
Ka yi naka. Ni ma ka saurari nawa.
Ba abin da za ka yi, na fi ƙarfinka wallahi. Wallahi na fi ka kuɗi, na fi ka kamala, na fi ka ƙima a idon jama'a, na fi ka karɓuwa da duk farin jinin da kake tunani. Wallahi kai baka ga kamar da za ka faɗi wani sharri a kaina har wani saurare ka ba.
Wait for my return. Goodbye.
Idan har ka dawo ɗin kenan. Aikin banza harara ado. Shi sanya idan kana yaro duk iskancin da za ka yi, wallahi tallahi saurayi ko kar ka yadda da mutum wallahi ba ganin kuna samartaka na iskancin ku, duk abin da za ka yi ka sani wata ran sai abin ya dawo maka wallahi tallahi. Kuna samartaka ko kuna tafiya tare mutum ka dinga iskanci na da keta haddi. Wallahi idan abokinka bai yi ba, wallahi wata ran sai ya tuna maka.
Barkanku da zuwa. Masha Allah. Sai dai ban ɗan gane ku ba.
Eh, gaskiya ba lalle ka gane mu ba. Mun zo ne domin wani labari na al'ajabi da muka samu tattare da kai, wanda ka tsinci wasu almajirai a Legas kuma ka yi ƙoƙari ka dawo da su gida Arewa. A wannan yunƙurin har ka yi ƙoƙari ka haɗa su da iyayensu, yanzu haka suna zaune lafiya da iyayensu.
Bayan tafiyarka, abubuwa suka yi ta bayyana na alkhairinka, wanda suka haɗa da biya wa yara kuɗin makaranta, sayan magunguna ka kai asibiti, gyaran masallatai da makabartu. Waɗannan abubuwa ne na alkhairi wanda mu mun ji daɗin su.
A wannan ai na ganin ba wani abu ba ne, abin da ya kamata a ce kowanne bawa mumini ya yi, saboda haka ba wani abu ba ne wannan.
Komai ne mana yallaɓai. Ya za ka ce ba komai ba ne? Kar ka manta fa wannan damar waɗansu take zuwa hannunsu su wawure, su je su ɓoye su cushe aljihunsu su ƙi. Kai kuma yau na aljihunka kake fito da shi, kake wa al'umma hidima. To wannan abin ne ya sa mutane suka zauna suka yi tunani a kanka ba tare da ka sani ba. Aka je aka yi ta mitin ana tarika tun daga kan mazaɓu har zuwa lokal gamma. A ƙarshe dai mutanen gari suka tattauna akan cewa mu mu wakilce su mu zo mu same ka har gida mu ce ka fito mana takara.
Takara kuma?
Eh, takarar ɗan majalisar tarayya.
Wannan to Gaskiya a baya na yi sha'awar shiga siyasa, amma a yanzu bayan da na ɗan yi tafiyar nan sai na ga kawai ba na ɗan son abin sosai. Ina ganin kawai gaskiya kamar ba zan iya.
Yallaɓai, kar ka manta fa wannan takarar ba taka ba ce. Ba kuma kai ka fito ka ce kana so ba. Al'umma ne suka zauna suka yi nutsu suka ga abubuwan da kake na hidimtawa. Suka ce ya kamata a zo a tuntuɓe ka har gida ka fito mu mu tsaye da kai, hakan zai gamsar da mu. Saboda haka da Allah, yallaɓai, kar ka watsa mana ƙasa a ido. Taimaka.
Shi kenan. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya saka da saka.
Uncle Bala.
Adams.
Ina ga.
Mutanen Eko.
Mun sha Eko komanda, ina wuni?
Na gajiya.
Ba gajiya.
To ya hanya tun da ka dawo ba mu haɗu ba?
Wallahi ba mu haɗu ba, na ɗan zama busy. Ka san akwai abubuwa da yawa da nake ta so in dawo da suna. Baba ko Allah ya ji kanshi.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya ji kansa.
Ya aka yi an ce kana nema na yi na ce to tunda zan sauko kawai gara mu yi magana an.
Eh, wato na so mu samu guri mu zanna, amma all the same.
To.
Adams, wato kai mutumin kirki ne, Adams. Ni da nake aiki a ƙarƙashin mahaifinka, baka taɓa wulakanta ni ba, baka taɓa rena ni ba. Hasali duk wani ma'aikaci da ke ƙarƙashin mahaifinka, shi ma kana girmama sa. Iyayenka mata, 'yan uwanka, kowa yana maka Alasan barka. Kaga wannan ita ce take alamta kai mutumin kirki ne. Gaskiya ne. To, sai dai matsala guda. Ba fa zuwa ne in ɓata maka rai.
A ba komai ai, ina jin ka.
Idan aka waiwayi tarihi, tarihinka mummuna ne.
Ban gane ba.
A shekaru, ba so nake in faɗa maka tarihin ba, amma dai ina son in sanar da kai ka sani. Shekaru 35 da suka gabata, 35 years back, wani abu ya taɓa faruwa.
To shigo nan ya fi sanyi, ka zo in ɗauko maka abincin ko? Yawwa, to zauna ga guri na.
Wannan wace ce?
Ai kanwar taka kenan, Khadija. Wannan hotonta ne na lokacin bikinsu da aka yi.
Wancan kuma fa?
A, shi ne mijinta ai. Ai mijinta ne. Lokacin da aka yi bikin nasu shine suka ɗauki hoto aka kawo aka ɗan kakkafa min nema in dinga gani. Wallahi. Kai baka sani ba ma. Ai lokacin da aka yi bikin, aka yi wannan irin fati nan an sun taso daga dina. Ai kwan gaya maka suna guje-guje da motoci ana ta wannan irin abu. Kawai ya samu hatsari. Ya samu larura shikenan aka iya je kwanta asibiti. To kuma dai yanzu ya ji sauƙi ya koma gurin aikinsa a nan Legas ɗin. Kuma wajen wata 6 kenan yanzu rabon da ya zo garin nan ba. To shine ai shine jiya ya dawo shi ma daga Legas ɗin. Kuma da ya zo shine ba shine ɗazu ya zo yake gaya min cewa 'yan fashi sun shiga gidansa ba. Shine na ce to ya tsaya kai ma ku gaisa. Sai ce a'a yana so ya ma je mu same shi. To yanzu abin da nake so zan je in ɗauko maka abincin ka ka ci sai in tafi, sai mu tafi ko?
A ai akwai waɗanda muka zo da su, zan je sun sallame su.
To.
Eh.
To ba damuwa. Ka san shi ne?
A'a, ban san shi ba.
A'a, to nemi guri ka zauna tukunna in je ka ɗauko maka abincin ko? Bari in je in ɗauko maka.
Inna ilaihi raji'un, na cuci kaina.
To kaji, kamar yadda ka ta faɗa maka nan.
What?
Uncle ɗinka Tike, to shi ya yi wa mahaifiyarka fyaɗe aka haife ka.
No. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
I'm sorry for telling you this. Ah, zan wuce. Kuma na zo mota ta ma ba ɗan mai, ban sani ba dai ko za ta kai ni gida ko ba za ta kai ni ba. Amma dai. Na'am.
Wai. Ah. Wai. Ah. Ah.
Na ji duk kyautar da ka mata da tattaunawar da kuka yi, duk komai na ji.
Wanda ya riga ka bacci ai dole ya riga ka tashi. An bani kamfanin sai yaya. Yarai.
Ke. Ta isa haka. Idan har na isa da ke, kar ki sake cewa komai. Sarafina, yes, na yarda kin ji. Amma ki sani dukkanin wannan abin da na yi, ƙoƙari nake domin a samu daidaito a tsakaninku.
Ina wani daidaito a nan? Ka ɗauki kamfanin shinkafa ka ɗauka ka bata? To ni ma dole sai an bani. In dai kwanciyar hankali kake so a cikin gidan nan, sai ni ma ka bani rabona.
No, kada ki haka, Sarafina. Kin ga dai in the first place ita uwar gida ce. Kana kuma tana da larura, tana da matsala ta rashin haihuwa. So na yi wannan abin ne don wannan kyautar ta rage mata raɗaɗin rashin haihuwar nan.
Taɓija. To wallahi ba wannan zancen. Yanda ka bata ni ma dole sai ka bani.
Sarafina, kin ce dole. To ba zan bayar ba, yadda na ga dama in kenan. Sai gaga.
Daman ka fi son matarka ka je ka auro ni? To ko ka bani nawa rabon ko ka sauwaƙe mini.
Sarafina, ni kike faɗa haka?
Eh, na faɗa ɗin.
Sorry, bari shiga ciki.
Ina za ka je? Babu inda za ka motsa. Ko ka bani nawa rabon ko ka sauwaƙe min kawai. Ehe, dole ni ma ka bani abin da ka bata saboda babu abin da tafi da shi a cikin gidan nan. Ni kawai ni ma a bani rabona ko ka sauwaƙe min.
Adams, tun da ka dawo daga Legas, ba mu samu lokaci mun zauna ba. Yanzu kuma ka zo mun a wani irin yanayi. Lafiya?
Umma, ashe marigayi Baba Ibrahim ba shine babana ba.
Wa ya gaya maka?
Wane ne babana? Na samu labarin yadda aka yi aka haife ni. An ce wani dare ne da wasu ɓata gari suka zo suka same ki. Wani abu ya faru da ke a gaban shi Baba Ibrahim.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya gaya maka? Ya aka yi ka sani?
Kuma wannan ba shi ne babban abin tashin hankali ba. Kin san cewa Kawu Tanko, Uncle TK, shi ne miki wannan aika-aika aka same ni.
Kamar yaya? Adams, kamar yaya?
Tabbas ban san wane ne ni ba. A halin yanzu ban san menene ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na tabbata ke ma baki da labarin wannan abu. Tabbas wannan shine abin da ya faru. Labarin da aka bani, marigayi Baba Ibrahim shine lokacin shi yana soja a Legas.
Ya je ya samu wata yarinya inyamura, ya sa mata ƙwaya a cikin lemo, ya aikata wani masha'a da ita. Ita kuma wannan ashe kawu Tanko ne zai aure ta. Shine shi kuma kawu Tanko saboda ya daɗe baya gida, ya biyo shi ɗaukan fansa. Ya zo bai san ke ƙanwarsa ba ce. Ya zo ya miki wannan abin. Kuma har aka same ni. Umma, na shiga uku. Na tunanin ni mashahuri ne. Amma shi ni ba kowa ba ne. Ni ba koman kowa ba ne. Na yi tunanin ni mashahuri ne. Ashe da ni da banza ba mu da maraba. Saboda tsatsona lalataccen tsatso ne. Ban san yadda za a gyara shi ba.
Mashahuri, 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 mashahuri.
Inna lillahi. Wayyo Allah ya.
Eh?
Mashahuri.
Sarafina. A sawwaƙe miki kika ce.
Mashahuri.
Sake. Ki je na sake ki saki da.
Subhanallahi. Me nake ji kake faɗa a bakinka? Me kake faɗa? Ga wasu tace za ta yi kisan kai baka sake ta ba sai wannan? Iya?
Ni mama ni ai wannan ai ba ta mun komai amma ita wannan ba kina kallon zuwa ta ta tsaya a gabana tana confronting ina tana cewa in sake ta. Ya.
Ga mai laifi daban? Ga wacce za ka ga hukunta daban? To yadda ka saki wannan, ita ma wannan din sai ka sake ta. Ka jin gaya maka.
Ta ai ni ba wannan ni ba ta mun komai ba.
Tanko, na gaya maka ka sake ta ita ma. Ka sake ta in ku ka ce ba za ka sake ta ba wallahi babu ni babu kai na gaya maka. Ka sake ta ko kuwa? Tanko.
Shikenan kuma na sake ki saki kai kamar mutum da yanzu.
Hello? Lafiya Khadija? Me ya faru? Gani nan zuwa, gani nan.
Hajiya, Hajiya. Ni kuma
Na je gida aka ce kina, na ce to ƙaran biyo ki.
Bashir, ya aka ka fito?
Ai baba, sai dai mu gode wa Allah. Shi abu in dai baka da haƙƙi a kai, to babu abin da Allah ba zai maka ba. Wato baba, duk abin da baka da haƙƙi a kansa, sannan a hankali Allah sai ya fidda kai. Wato ashe sharrin da Bali ya yi mana, ya je ya zuba mana ƙwayoyi a cikin jakankuna cewar safarar ƙwaya muke, ashe TK ne ya sa shi. To cikin hukuncin Allah, mu dai muna zargin kamar wani abu ne ya haɗa shi Bali da shi TK. Domin shi Bali ya je ya faɗa ya gaya wa jami'an tsaro cewar wallahi sharri ya mana. To ya faɗa kuma dai ya gudu, dan ba dan gudu sama da tuni ma an sake mu. To wasu kuma daga baya suka ce to a ba da belin mu, aka je aka yi alƙali magana aka ba da belin mu. Za a ci gaba da binciken yadda abubuwa suke. Amma dai alhamdulillah mun je gidan gyaran hali kuma Allah ya fito da mu ba bisa haƙƙinmu ba. Ai wato babu mutum sai Allah. Ni akan Bala na daɗa tsoron mutum. Shi Bala idan yana son ya shiga jikin mutum ba abin da ba zai iya yi ba. Muna ji muna gani ba haka ya yi asiri ya shiga jikin Alhaji Ibrahim Antonio. Kuma shi kansa TK ɗin ba haka ya bar shi ba. In ke ga abin da Bala yake yi don ya shiga jikin mutum, to ba abin da ba zai iya ba. Shi yasa mu mun yi mamakin alaƙarmu da ta sa har ya yi mana wannan abin. To amma ita jarabta da ƙaddara in ta faɗo mutum, mutum bai sai kauce mata ba.
Ikon Allah. Kaga al'amarin mutum sai Allah da ya halicce shi. Da haka ake so kullum ɗan adam ya dinga addu'a, sharrin mutum, sharrin aljan, Allah Ubangiji ya tsare.
Gaskiya ne.
Ai ni ganin ka ya tamar da hankali da bakin ciki.
Baba, bakin cikin kuma me kike?
Bakin ciki mana na Safina.
Ba sanin dangin kowa, ba sanin kowa, kawai suka je suka mata aure. Ba wanda suka gayawa.
Safina aka yi wa aure?
Dangi ba wanda suka gayawa dangin baban tata, ba wanda suka gayawa. Sai ji ne an ce an mata aure.
Ta Ijan. Yattawa za yi aure babu wani nawa a cikin harkar.
Eh.
Baba, ki yi haƙuri in dai ba abin da yake. A ina aka yi auren nan? A nan garin ne?
A nan garin ne aka yi mata. A nan garin.
Dan Allah babu ki taimaka. Ki je ki nuna min gidan nan, in kuma yaro zaki haɗa ni da shi ya je ya nuna min gidan da Safina take aure.
Ba abin da nake, me nake? Na san kuma gidan. Na san gidan, zan kai ka.
To babu in dai ba abin da yake, dan Allah da annabi mu je. To mu je.
Tabbas zan nuna maka gidan. In wuce ko kai za ka wuce? Kai?
Aure?
Ikon Allah.
Khadija, wai me ya kukan nan haka? Kin kira ni kin ɗaga min hankali kina kuka, kin kira ni a waya. Na zo kuma ina tambaye ki kin ki gaya min magana, menene? Ba za ki gaya min ba? Ah. Khadija. Me ke faruwa? Gaya min menene? Ya za ki sa ni cikin matsala? Na baro wancan gida da me zan ji nasu? Suna can su ma suna nasu masifa faɗan, suna nasu haya gaga, ke kuma kin zo kina min kuka? Kin kira ni kuma na zo kuma kin ƙi magana? Me kike nufi? Da girman ki da komai? Ba za ki gaya min ba? To shikenan. Kar ki gaya min. Ki ci gaba da kuka. In ta tsami ki a gaya min.
To ni gaskiya ba na so ku fita ku bar gidan nan. Saki da ni na yi shi kowanne kuma saki ɗaiɗai ne. Saboda haka kowace ku je na maida ku, na janye sakin nan. Da ban ba so nake ku je ko ina. Na ku mata na ne ku, saboda haka an wuce wurin. Me kawo ka? What's wrong with you? Why are you crying?
Ashe kai ba uncle ɗina ba ne.
Ina kun kaji wannan maganar?
Ashe kai ba kawuna ba ne.
Ah, ah. Wace irin magana ce wannan dole da annabi?
Ashe kai ne mahaifina? Ashe kai ne kai wa Mama Khadija ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya kai mata fyaɗe aka haife ni. Ashe tsatsona ba mai kyau ba ne. Ashe ni ban san wane ne ni ba. An yi min ƙarya. Oh my God. Oh my God.
Kana nufin wai kai ne kai wa Anti Khadija ciki?
Kana nufin kai kai wa ciki?
Ah. Ah. Ah.
Alhaji. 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 Alhaji.
Ah.
Alhaji. Alhaji. Alhaji.
Kaga wannan gidan?
Eh.
Nan gida? To nan ne gidan. Wannan gida da kake gani ko? Wannan gida. To nan ne gidan.
To ai nan fa gidan TK ne.
Shi ɗin fa. Shi ɗin fa nan tana cikin gidan, a nan take.
Yanzu Safina a nan gidan take aure? Baba, ya haƙuri mu shiga, mu je gidan mu shiga.
To mu je.
A'a. Ikon Allah. Yau Bala ne a gidan namu? Sanda zuwa.
Mamanmu.
Bala Bala. Ikon Allah.
Nan ina shirin canza tasha.
A'a, ka canza tasha tun da na shigo. Bismillah. Haba Bala. An ɗan girma kuma dai yanzu sai ka sako riga babu hula, ka saka babban riga kai hakan nan. Da kai da kayan duk kun haɗe kun zama ɗaya.
Mamu, ai kan ne bai ɗauka hula. Kin san da yake zaman kurmi da muka yi. Da wuya ka ga mutum da hula. To da ni da nasa sai kaina ya ɗaure ya riƙa ciwo.
Kuma sai saka babban riga.
Ai mamanmu, shi ma in zan zo gida ne saboda kar a ce an girma kuma ana shiga irin ta yara.
Allah sarki. Sannu.
Sannu mamanmu.
Yawwa. Sannu. Lafiya kuwa? Me yake faruwa?
A lafiya lau mamanmu. Abin da ke tafa da ni ne yana da nauyi mama.
Balarabe, gaya min dan Allah menene?
Ban san ta ina za ki fahimce ni ko kuma ki kalli al'amarin da ya faru ba.
Dan Allah dan Annabi Bala, ka gaya min ko hankali na ya kwanta.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da kuka? Menene, waye ya mutu?
Wato, mama, idan ban faɗa maki ba, kamar na ci amananki ne. Idan su na kusa da ke mama ba su faɗa miki ba, wa zai faɗa miki? Na sani mamanmu za mu mutu mu tsaya a gaban Allah. Ranar da kowa zai faɗi laifin shi, maman ba za ki yi mamaki ranar idan kika ji wannan magana. Shi yasa na ce maimakon a tafi gaban Allah a yi magana, ƙara in faɗa miki tun nan duniya, ko da kin ji zancen a kiyama, maman ba za ki yi mamaki ba.
Dan Allah dan Annabi Bala, ka gaya min ko hankali na ya kwanta.
Mamu, shekara 35 da suka wuce.
Haka ne.
An taɓa yi wa 'yarki fyaɗe, Khadijatu. Har ta haifi Adamu. Mamu, kin san waye mata cikin?
Bala, ina zan sani? Mutanen da aka ce 'yan fashi ne suka yi. Mun ji tsakanina da su ai sai dai Allah ya isa. Kullum ne sallah addu'a nake yi duk tsawon shekarun nan, kullum abin da ya faɗo min a rai ba na jin daɗin sa wallahi Adamu.
Mamanmu, ba wani ba ne ya yi ma Khadija cikin da ta haifi Adamu, illa yayanta Tiki, babban ɗanki.
Bala?
Mamu.
Da gaske kake yi? Wannan magana da gaske kake, ba sharri a ciki?
Mamanmu, wa billahi allazi la ilaha illa huwa. Tiki ne ya yi mata fyaɗen da ta haifi Adamu. Mamanmu, ni ne shaida don gabana abin ya faru saboda duk mun sa mask.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama! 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 Mamanmu! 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 Mamanmu!
Ga labarin mashahuri wanda bai ɓoye ba, in kuka ji labarin za ku yi kuka ba da hawaye ba.
Kukan zuci hawaye na nadama ba zai ƙare ba.
Ai ka sanya ta rayuwa ilimi ce, wani bai gane ba.
Sannan haƙuri ma magani ne ba cuta ba.
Nai kuka na ƙara sauƙi bai zo ba.
So bai da sabo in ya wuce ba zai dawo ba.
Na mashahuri ne, Ilimi ce, mai haƙuri shi zai dace.
In ka samu mai ƙaunar ka ka dace, ita ko shahara baiwa ce.
Sai wata rana so ba zai dawo ba.
Ban yi zaton haka nan